Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana da muka saba haɗuwa da ku ta wannan tasha mai albarka cikin darussa mu masu fa'ida masu albarka waɗanda muka zo ƙarshe-ƙarshen su, wadda a cikin su muka yi kuma muke yin bayani kan azumi da kuma hukunce-hukuncensa, azumin watan Ramadan da kuma hukunce-hukuncensa da abubuwan da suke ɓata shi. Zancenmu ko maganganunmu na ƙarshe, in ba ku manta ba jama'a, muna magana ne akan zakatul fitr wadda ake yin sa a kwanakin ƙarshe-ƙarshe na Ramadan, kamar yadda za mu ji yaushe ya wajaba kowa ya ɗauki zakkansa ya ba da shi, yaushe ne ne yake wajibi, yaushe ne ne kuma idan mutum ya bayar sai a ce ya yi abin da ake so, ya yi sunna, sunna mustahabbiya, wato ya bayar a wannan lokaci. A taƙaice za mu ji wannan a cikin karatunmu da ke tafi insha Allah. A gaba na farko, in ba a manta ba, mun yi magana cewa zakatul fitr wajibi ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta ta ga ɗa da bawa, ya wajabta ta ga namiji da mace, ya wajabta ta ga yaro da babba daga cikin musulmai. Wato duk wani musulmi a ƙarshen Ramadana, namiji ne ko mace, yaro ne ko babba, ɗa ne ko bawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta masa ya ba da wannan zakkan. Kamar yaro, kamar bawa, waɗannan sai shugabanninsu, sai iyayensu, sai waɗanda yaran suke hannunsu suke kula da su, ko da ko ba iyayensu ba ne, saboda la'alla rasuwan iyayen ko wani makamancin wannan, sai su fitar musu. Sauran mutane kuma an so kowa ya fitar wa kansa, sai dai in mutum ba shi da ikon da zai fitar, kamar matan mutum ba ta da halin da za ta fitar da zakanta, sai mijinta ya fitar mata, kamar duk wadda suke ƙarƙashinsa wadda yake kula da su da ciyar da su da sauransu, sai ya fitar musu in ba su da iko. Amma in suna da iko, sai a ce farilla ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta wa kowa a karan kansa, a karan kansa. In ba su da iko kuma, sai wanda yake kula da su da ɗaukar ɗawainiyarsu ya fitar musu. Bayan mun ji hukunci na zakatul fitr da cewa kuma zakatul fitr ɗin ba ta wajaba ga yaron da ke cikin mahaifiyarsa, ana ba da shi ne a madadin wadda suke doron ƙasa suka fito duniyan nan, ko da ko yara ne ƙanana, ko da yaron yau aka haife shi, amma wadda ke ciki shi in an so a bayar ga yaron da ke ciki, jinjiri da ke cikin mahaifiyarsa, sai a ce ba laifi. Uthman ya kasance yakan yi haka radiyallahu an. Sa'an nan mutumin da ba shi da ikon zakka ɗin, bai mallaki abin da zai ci a yinin idi da daren idi ba, wannan muka ce ba wajibi ba ne a kansa, saboda fattaqullaha mastata'tum, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, da kuma fama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Idan umarni ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya zo daga Allah, to mutum zai ne gwargwadon ikonsa. Mutumin da bashi da komi, bashi da abin da zai ci a yinin idi, bashi da abin da zai ci a daren idi, shi wannan muka ce zakkan ta faɗi a kansa. Shi ne ma ya cancanci in an fidda zakkan na wasu mawadata a bashi, don ya zama ya yi tarayya da su mawadatan cikin farin cikin su a yinin idi. Sai kuma mutumin da shi kuma ya mallaki abin da ke ƙasa da sa'i da aka nemi a bayar, saboda kowane rai ana fitar da zakkansa ne gwargwadon sa'i guda, sa'i guda kenan kaman muddin nabi guda huɗu. To dai idan mutum ya zama abin da ya mallaka bayan abin da zai ci a yinin idi ko daren idi ya zama ƙasa da sa'i ne, to shi ma aka ce ya bayar da abin da ke da iko a kansa. Fattaqullaha mastata'tum, sai ya ɗauki rabin sa'i ko 1/3 sa'i ko 1/5 ɗin sa'i ya bayar a matsayin zakkansa. Hikima kuma na ba da wannan zakka lallai hikima ce da take komawa zuwa ga ɗaiɗaikun musulmai da kuma al'ummarsu. In ba a manta ba, a darasin can mun ambaci hikima na farko cewa saboda idi ne a gaban mutane, shari'a ta shar'anta a ba da zakatul fitr domin talakawa wadda ba su da komi su yi tarayya da mawadata, su yi tarayya da mawadata cikin farin ciki da kwanakin idi ɗin nan. Idan mutum ya zama yana da abin da zai ci, to zai zama shi ma zai yi farin ciki tare da sauran masu farin ciki, yan uwansa musulmai da suke farin cikin idi ɗin.
Haka kuma domin a kange su talakawan gabai roƙon mawadata a kwanakin idi, ya zama an ba su abin da za su ci wadda zai hana su yi roƙo. Kenan wani shi zai taimaka ko shi zai sa su kasance sun yi tarayya da mawadatan cikin farin ciki, yayin da idan suka kasance cikin yanayin rashin abin da za su ci har ma suka zama suna roƙo a wannan kwanakin da kowa yake farin ciki, lallai ba za ka same su da farin ciki kamar yadda 'yan uwansu musulmai suke cikin wannan yanayi na farin cikin idi da kuma kammala ibadar azumi da salloli da sauransu ba. Yana daga cikin hikimomin musulunci da ya shar'anta wato ba da zakatul fitr, ya zama an yi karam, kyautatawa da kuma hubbul muwasa, shi ma mara shi wadda ba shi da komi ka ba shi, ya zama shi ma yana cikin walwala. Musulunci ya shar'anta wannan don shi ma ya zama dai talaka ɗin an shigar da shi cikin wannan farin ciki ɗin. Sa'an nan kuma ta ɓangaren shi mutumin da shi ya ba da zakkan, shi ya ba da zakka, ba da wannan zakatul fitr ɗin zai tsarkake shi daga abin da ya faru a cikin azuminsa na tawaya da kuma wargi da saɓo. Tathiru sa'im mimma yahsulu fi siyamihi min naqsin wa laghwin wa ithm. Lallai cikin kwanakin azumi guda 29 ko guda 30 da aka yi, dole ka samu naƙasa ga azumin mutane. To abin da zai cikate wannan tawayan da aka samu shine zakatul fitr, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda zai zo daga Ibn Abbas ya bayyana. Sai ya zama kenan wannan kuma fa'ida ce ga mutumin da ya ɗauki wannan zakkan ya bayar. Shi yasa aka so da talaka da mai kuɗi kowa ya ba da wannan zakkar, matuƙar dai shi talakan yana da abin da zai ci a wannan yinin da kuma daren da ke kafin yini, don ta gefe guda ya tsarkake azuminsa daga abin da ya faru a cikinsa na saɓo ko na naƙasa ko kuma na wargi. Kowanne daga cikin masu kuɗi da talakawa lallai yana so a ce azuminsa ya zama mutahhar mimma yahsulu fihi min naqsin wa lagwin wa ithm. In ku haka ne sai a ce har shi talakan da ba shi da komi sai abin da zai ci a yinin idi da daren idi da kuma ɗan abin da ya ƙaru a kai, to ya ɗauki abin da ya ƙaru shi ma ya ba da zakatul fitr, ya ba da zakatul fitr domin ya tsarkake kansa. Sa'an nan kuma yana daga cikin hikimomin ba da wannan zaka, wa fiha izharu shukuri ni'matillahi bi itmami siyami shahr Ramadan wa qiyamihi wa fi'li ma tayassara min al'amali salihati fi Ramadan. Akwai bayyanar da godiya wa Allah. Lallai musulmi idan yayi azumi, Allah ya sa ya kammala azuminsa, yakan gode wa Allah. Shi yasa ma aka shar'anta idi kamar yadda ayan suratul Baqara ta bayyana: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddah wa litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun wa la'allakum tashkurun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma domin ku cike ƙididdigan wannan wata ɗin, sawa'un kwana 29 ne ko 30, ku cike ƙirge na wannan watan da azumtansa. Wali tukabbirullaha ala ma hadakum, sa'annan ku yi ta takbiri wa Allah kan shiryar da ku da yayi. Wannan kuma lokacin idi kenan, shine aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin fitansa idi da lokacin abin ɗinsa a kwanakin idi, sawa'un idin azumi har ma idin layya, yana ta yin kabbarori, yana girmama Allah, yana gode wa Allah akan abin da ya yi wa bayansa na shiryar da su. Wala'allakum tashkurun. Kenan cikin abin da za a yi na hidindimu na idi da zakatul fitr da sauransu, ana yin su ne don a bayyanar da godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala kan ni'imar da ya yi wa bayansa na itmamu siyami shahri ramadana wa qiyamihi. Allah ya taimaki bayi sun cike azuminsu na Ramadan, sun fara shi tun daga farko lafiya, sun gama lafiya, sun fara cikin dacen Allah da taufiƙinsa sun kammala, yayin da wasu suka zama taɓaɓɓu, azumin ya zo ba su yi azumi ba. Kai da Allah ya maka ni'imar yin azumi a cikin wannan watan, sai ka gode wa Allah, ka ɗauki wannan Zakatul fitr ɗin ka bayar wanda ya cancance ta domin ka yi godiya wato da aiki. I'malu ala Dawuda shukran. Wa qiyamihi, haka Allah ya taimaki bayansa sun yi tsayuwar Ramadan, sai a gode wa Allah kan abin da ya yi wa mutane na wannan ni'imar. Wa fi'li ma tayassara min al-a'mali salihati fi Ramadan, da kuma dace da Allah ya yi wa bayansa suka aikata managartan ayyuka a cikin Ramadan, suka aikata managartan ayyuka wanda yake da alaka da karatun Alkur'ani, yake da alaka da yawan zikirori, yake da alaka da yawan addu'o'i, yake da alaka da ciyar da mutumin da ya yi azumi, da kuma karam kyaututtuka da mutum yake ta yi azumi, kamar yadda dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama ajwadun nas. To a taƙaice duk waɗannan ayyuka da mutum ya yi managarta a cikin Ramadana, yana gode wa Allah ne a ƙarshen Ramadana ta hanyar ba da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta wa mutane na zakatul fitr. Wasu nassoshi da suke ishara zuwa ga hikimomin ba da zakatul fitr, daga cikinsu akwai athar na Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta ba da zakatul fitr. Daga nan mun fahimci abin da muka fahimta daga hadisin Ibn Umar na cewa farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr. Kenan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun haɗu wajen ruwaito cewa zakatul fitr manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta shi akan mutane. Hadisin Ibn Umar da hadisin Ibn Abbas sun tabbatar da wannan. Menene hikimar da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakatul fitr? Wannan hadisin ya keɓanta wajen bayanin hikimar, ya ce tuhratan lis-sa'imi min al-laghwi war-rafathi, domin zakatul fitr ɗin ya zama tsarki ne ga shi mai azumin. Mutumin da ya azumi, zakatul fitr zai zama masa tsarki daga abin da wato ya kasance cikin azuminsa na wargi da kuma la'alla arrafath, ya yi sakakkun maganganu tsakaninsa da matarsa, wadda aka so idan mutum yana azumi ɗin tsoron kar maganganun su kai shi zuwa ga lalata azuminsa, jima'i da matarsa, ko kuma a'a fitar mani wato daga wajensa tare da sha'awa sakamakon rafas. To dai iri-irin waɗannan maganganu in za su kai zuwa ga wancan, dama irin yin su haramun ne, za su kai zuwa ga saduwa ko kuma fitan mani. In kuma za su harraka sha'awa da ba zai kai ga fitan maniyin ba, sai ya zama ba abu ne da aka so ba. Malamai suka ce yin hakan makaruhi ne. To dai ba da zakatul fitr zai tsarkake mai azumi daga abin da ya faru daga gare shi na wargi da kuma iri-irin maganganun nan wadda la'alla hukuncinsu makruhi ne, matuƙar ba su kai ya zuwa ga fitan mani ko kuma zuwa ga jima'i ba. To wannan ta ɓangaren shi mai azumin kenan. Sai kuma ta ɓangaren miskinin da ya karɓi me zakatul fitr ɗin, ko kuma fakirin da ya karɓi zakatul fitr ɗin. Hadisin ya ci gaba da cewa, ko asar ɗin ya ci gaba da cewa, wa tu'ma lil masakin, wa tu'ma lil masakin. Zakatul fitr abinci ne ga su miskinai da aka ba su shi a yinin idi ko kuma kafin yinin idi. A taƙaice hikimar ba da shi zai tsarkake mutumin da ya ba da shi, haka kuma wadda ya karɓe shi ya samu abin da zai ci a wannan yinin. Asar ɗin ya ce faman addaha qabla sala, duk mutumin da ya ɗauki zakatul fitr ɗinsa ya ba da shi ranar idi gabanin ya fita sallan idi, fahiya zakatun maqbulatun, to ya ba da zakka karɓaɓɓe a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kafin a tafi idi, saboda wannan shine zai tabbatar da farin ciki ga talaka ɗin, domin duk talakan da ba shi da abin da zai ci har lokacin fitan idi ya fita idi, alhalin ya san gidansa ba komi, zai je ya dawo ba wani abin da zai samu a gida, to tabbas zai fita da wani yanayi na rashin farin ciki. Shi yasa aka so wato kafin fita dai daga idin a ɗauka a bayar. Aka haramta kuma jinkirtawa ya zama har sai bayan idi. Duk wanda ya ɗauka ya bayar kafin ya fita idi, fahiya zakatun maqbula, wa man addaha ba'da sala fahiya sadaqatun min sadaqat. Wanda kuma sai da aka je aka yi idin aka dawo, to shi kam kamar bai yi zakatul fitr ba, kai dai yayi zakka ne daga cikin, yayi sadaka ne daga cikin sadakoki. Wannan hadisin Abu Dawud da Ibn Majah Daraqutni da Hakim sun ruwaito shi, kuma Imam al-Hakim ya ce hadisi ne sahihi. To dai wannan asar ɗin ya yi bayani kan matsaloli guda uku. Na farko, ya yi bayani kan cewa zakatul fitr farilla ne. Na biyu, ya faɗi hikimar ba da zakatul fitr ta ɓangaren wadda ya ɗauki zakatul fitr ɗin ya bayar, mai azumi, da kuma ɓangaren shi miskinin da ya karɓi zakatul fitr ɗin. Sa'an nan kuma ya faɗi lokacin da ya zama wajibi a ɗauki zakkan nan a bayar, shine wajibi ne a ba da shi a wato wannan yinin da ake idi gabanin a fita sallah. Gabanin a fita sallah, in an yi haka an sauke wajibi. Idan kuma har aka jinkirta har sai bayan dawowa daga idi, to lallai wannan kam ya zama sadaka daga cikin sadakoki. Wannan asar ɗin yana da girma ta yadda ya ƙunshi waɗannan matsaloli masu girma guda uku, wallahu alam. Wannan kenan. Sai kuma zakatul fitr ana fitar da shi daga kuɗi ne. Kuɗi zan zara na bayar a madadin abincin da za a ci, ko kuma abinci ne, jinsin abin da ake fitar da zakatul fitr ɗin. Amma jinsul wajibi fil fitrati fa huwa ta'amul adamiyyin, abincin yan adam shi ake ɗauka a bayar. Kamar zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, athar sun nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitar da wannan zakkan, ko kuma ya farlanta a fitar da shi, in ma daga dibino, in ma daga sha'ir, ko kuma jinsin abin da suke ci, kamar yadda athar ɗin zai sake maimaita. Asar ɗin zai sake maimaita don ya yi bayanin jinsin abin da ake ba da shi. A yau kuma idan muna da nau'in waɗannan abincin ya zama su muke ci, za mu iya irin wadda aka ci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu iya ɗauka mu bayar daga cikinsu. In kuma a garurukanmu muna cin wasu abincin ne ba wancan wadda suke ci a wancan lokacin ba, kamar dibino da sauransu, ko ma ba mu da dibino, sai dai kuma a yau muna cin shinkafa a gidaddajinmu, shikenan sai mu ɗauki wato zakkan mu bayar da shi daga shinkafa. A taƙaice, jinsin da ake fitar da zakkan ba jinsi ne na kuɗi ba, ba jinsi ne na abincin dabbobi ba, jinsi ne na abincin 'yan adam. Ta'amul adamiyyin min tamrin, sawa'un dibino ne ko kuma bur, aw ruz shinkafa, aw zabib wato busasshen inabi kenan, aw aqit ko kuma nau'in aqit, ko kuma makamancin waɗannan, ghairiha min ta'ami bani adam. Saboda me? An Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu qala farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitr. Hadisin da ya gabata, hadisin Imam al-Bukhari da Muslim, wadda ke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakatul fitr. Wannan shi ma ya ƙunshi batun cewa zakatul fitr farilla ne kamar yadda muka yi bayani a baya. Sa'an nan da cewa ana ba da shi ne min Ramadan, a cikin Ramadan. Sa'an nan akan ba da shi sa'an min tamrin, wato jinsin abin da ake bayarwa shine sa'i. Sa'an nan jinsin abin da ake bayarwa shine kamar tamr da sha'ir da sauransu. Sai kuma miqdar ɗin abin da ake bayarwa shi kuma sa'i guda. A taƙaice wannan shi kuma ya ƙunshi abubuwa kusan guda biyar. Na farko, zakatul fitr farilla ne. Na biyu kuma ana ba da shi ne sakamakon azumin da aka yi na Ramadan, don haka ana ba da shi a cikin Ramadan ko kuma a yinin idi, amma kafin a fita idi. Sa'an nan miqdar ɗinsa, gwargwadonsa, ana ba da shi ne sa'i guda wa kowane rai. Sa'an nan kuma jinsin abin da ake ba da shi abincin 'yan adam ne, kamar dibino, kamar sha'ir da sauransu. Wa kana sha'iru yawma dhak, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi sha'ir min ta'amihim, yana cikin abin da suke ci, abincin da mutane suke ci. Yayin da a yau kamar a ƙasashen Larabawa ba haka ba ne. Kamar kala Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu an, kamar yadda Abu Sa'id yake cewa ai sha'ir yana cikin abin da suke cinsa, wadda a yau kuma suna ciyar da dabbobinsu da sauransu. Abu Sa'id yake cewa kunna nukhriju yawmal fitr fi ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam sa'an min ta'amin, wa kana ta'amuna ash-sha'ir waz-zabib wal-aqit wat-tamr. Wannan sahabin radiyallahu anhu, shi ma hadisin Imam al-Bukhari ya ruwaito shi 2550, Imam Muslim 1717. Asar ɗin Abu Sa'id al-Khudri yana cewa kunna nukhriju yawmal fitr, mun kasance muna fitarwa a ranan sallan azumi, yawmal fitr.
Ko a fitar a Ramadan, kamar yadda bayani akan yaushe ake fitarwa, yaushe ne ne lokaci na wajibi, yaushe ne ne lokaci na mustahabbi. To dai wancan asar ɗin na Ibn Umar yana nuna cewa suna yin haka min Ramadan. Shi kuma wannan yana cewa mun kasance yawmal fitr, a ranan sallan azumi, mukan fitar fi ahdin nabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mukan fitar da sa'an min ta'am, sa'i na abinci. Duk wani abin da ya zama abincinmu ne mu riƙe shi a matsayin abinci, to mukan iya fitar da shi mu ba wa 'yan uwanmu a matsayin zakatul fitr. Wa kana ta'amuna, menene abincinmu a wannan lokacin? Ash-sha'ir, shine sha'ir da zabib da aqit da kuma tamr, dibino. Waɗannan su ne nau'in abincin da suke ci a wancan zamanin. Mu ma sai ya zama a wannan zamanin in muna da waɗannan ɗin, su ne muka riƙe su a matsayin abinci, sai mu fitar da su mu ba da su a matsayin zakatul fitr. Idan kuma wani jinsin, idan kuma wani nau'in muke ci, wani nau'in abincin muke ci kamar shinkafa ko masara ko dawa ko gero ko wani abu makamancin wannan, sai a fitar daga wannan nau'i ɗin. Don haka fala yujzi'u ikhraju ta'amil baha'im, idan mutum ya fitar da ciyawa ko dusa ko kaza da ake bawa dabbobi, ko kuma irin abincin nan da ake bawa kaji da sauransu, ya ce shi zai ba da zakatul fitr ɗinsa ne daga wannan nau'in, sai a ce bai yi ba. Abin da ake bayarwa jinsin abincin 'yan adam, jinsin abincin 'yan adam. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam faradaha tu'matan lil masakin, saboda zakatul fitr an farlanta ta ne a matsayin abinci ga miskinai, abin da miskini mutum zai ci kenan, abincin mutum. Lalil baha'im, ba wai ka bashi abin da zai je ya bawa dokinsa ko ragonsa ko wani abu makamancin wannan ba. Sa'an nan wala yujzi'u ikhrajuha min athiyabi wal furushi wal awani wal amtiati wa ghayriha mimma siwa ta'am al adamiyyin. Duk abin da dai ba abincin yan adam ba, sawa'un abincin dabbobi ne ko kuma a'a tufa ne, ka ce a bari na yi riga wannan talakan shi da iyalansa gaba ɗaya a matsayin zakatul fitr, sai a ce a'a bai yi ba. Wannan kyauta ne ka masa dan ya yi tarayya da musulmai cikin farin cikin idi, kuma za ka samu lada a kai. Ta gefe guda kuma dole sai ka kawo abincin da mutane suke ci ka bayar wa talakawa a matsayin zakatul fitr ɗinka. Mutum ya sayi riguna ya bayar ya ce shine zakatul fitr ɗinsa, bai yi ba. Ko kuma ya sayi mayafai, furush ko zanin gado ko wani makamancin wannan, ko awani, kwanuka ko kore ko masaki da za a sa abinci, ko amti'a, wani abin mata'i, abin jin daɗi da sauran kayayyaki, mutum ya ce bari ya saye su, su ne a matsayin zakatul fitr. Wa ghairuha mimma siwa ta'am al'adami, idan mutum ya haka zakatul fitr ɗinsa bai yi ba. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam faradaha min at-ta'am, annabi ya farlanta shi ne a jinsin abinci, kuma a jinsin abincin yan adam ba dabbobi ba. Don haka fala ta ta'adda ma ayyanahu rasulu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, bai halatta ka ƙetare abin da annabi ya ayyana shi ba. Duk abin da shari'a ta ce a cikin kaza za a yi, to kai ba ka ƙetare shi ka yi a waninsa ba. Haka kuma tunda aka farlanta zakkar cikin abin da miskinai suke ci, abin da mutane suke ci, la yujzi'u ikhraju qimati ta'am, ka ce a kai ba shinkafan zaka bayar ba, bari kawai ka ɗauki mai kiman shinkafan. Abin da ake bayarwa ana bayar da sa'i ne, sai ka ce to sa'in nan kimarsa a yau ana sayar da shi a naira 300 ko naira 500 da naira kenan, ko kuma dala 2 ko dala 3, ko kuma da riyalai irin riyal na ƙasar Saudiya, shi kuma wato kamar misali riyal 10 ko riyal 12 ko riyal 15, sai ka ce to shikenan bari in ɗauki ƙimar cikin riyalai ko cikin dala ko cikin nerori ko cikin sefa ko cikin euro ko cikin sauran kuɗaɗe na wannan ƙasan ko waccar ƙasan. Bai halatta bawa ya haka ba. Abin da aka nema shine ya fitar da shi daga jinsin abincin 'yan adam, daga jinsin abincin 'yan adam. Wala yujzi'u ikhraju qimati at'am li'anna dhalika khilaf ma amara bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya saba wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umurni. Wa qad thabata anhu annahu qala sallallahu alaihi wasallam: man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Hadisin Imam al-Bukhari da Muslim yana cewa duk wani mutumin da ya yi wani aikin da babu umarninmu akan aikinsa, to wannan aikin kan an mayar masa da shi. Don haka sai mutum ya nisanci wato saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya yi ƙoƙarin fitar da zakatul fitr ɗinsa daga jinsin abincin 'yan adam, ba daga ƙimar wannan abincin ba. Haka kuma wani hadisi yana cewa man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, wa ma'ana rad mardudun, wa li'anna ikhraj al-qima. Dalili na biyu da zai sa bawa ba zai fitar da zakatul fitr ko ya fitar da kiman zakatul fitr din daga kuɗi ya bayar ba, saboda haka mukhalifun li'amali sahabati radiyallahu anhum, ya saba wa aikin sahabbai. Dukkansu suna bayarwa ne daga cikin abincin 'yan adam, suna ba da zakatul fitr ɗinsu daga cikin abincin 'yan adam. Haithu kanu yukhrijunaha sa'an min ta'amin, wa qad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi kuma sallallahu alaihi wasallam ya nemi ai koyi da su cikin ayyukansu, musamman kuma al-khulafa'ur rashidun Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Yana cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Hadisin Imam Tirmidhi da Ibn Majah da Ahmad da Darimi, kuma Imam Tirmidhi ya ce hadisun hasan, Abu Nu'aym ya ce hadisun jayyid min sahihi hadisi ash-Shamiyyin. Sa'annan dalili na uku da zai haramta ka fitar da zakkan a jinsin ko kimar zakkan daga kuɗi, wali anna zakatal fitr ibadatun min jinsin muayyan, ibada ce da aka ce a yi ta a cikin wani jinsi ayyananne sananne. Don haka fala yujzi ikhrajuha min ghairi jins, bai halatta ka fitar da wannan zakkan ba daga jinsin da shari'a ta ayyana ba. Tun daga ayyanannen jinsi aka farlanta zakkan, to wajibi ne ka fitar da wannan zakkan a wannan jinsin da aka ayyana. Kama la yujzi ikhrajuha fi ghairi alwaqt almuayyan, kamar yadda baya halatta ko kuma in kai bai sauke maka farillan da ke kanka ba in ka fitar da zakkan ba a lokacin da aka ayyana ba. Wani ya ce a farkon Ramadan turan 1 ga wata zai ɗauki zakatul fitr ɗinsa ya baya, sai mu ce ya saba wa lokaci, abun bai yi ba. Idan lokacin fidda zakatul fitr yayi sai yayi. To haka lamarin yake idan ya fitar da shi ba a jinsin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyana ba, ya fitar da shi ko ya fitar da kimansa. Dalili na gaba, wali annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ayyanaha min ajnasin mukhtalifatin wa aqiyamuha mukhtalifatin ghaliban, falau kanat alqima mu'tabara lakana alwajib sa'an min jinsin wa ma yuqabilu qimatahu min alajnas al-ukhra, wa li'anna ikhraj alqimati yukhriju alfitrata an kauniha sha'iratan zahiratan ila kauniha sadaqatan khafiyya. A taƙaice dalili na gaba, dalili na huɗu kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyana cewa a fitar da wannan zakan sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin aw sa'an min kaza aw sa'an min kaza, sai ya zama kowanne dai daga cikin nau'ukan abincin nan an ce ka fitar da sa'i guda, sa'i guda. To idan da kiman shine abin lura, sai a ce sa'i na dabino abu ɗaya kawai, ko kuma ƙimar sa'in sha'ir, saboda ƙiman sa'in dibino ya bambanta da ƙiman sa'in sha'ir, ya bambanta da ƙiman sa'in wannan abincin ko wancan. Wani sa'in nasa in ka je saya ka samu cewa ya kai ₦1,000 ko ya kai ₦500, yayin da wani in ka je ka ji ƙimar tasa sai ka ji kamar ₦80 ne. Kaga aqyam ne mukhtalifa, tunda ƙimar nasu yake daban. Kawai abin da aka lura shine sa'i guda na abinci, abin ya zama sa'i guda na abinci shine abin lura, ba wai kimar ba. Inda kimar ce abin lura sai a ce sa'i na dabino misali shi ɗaya, ko kuma kiman sa'in sha'ir, ko kiman sa'in, wato ko kuma kiman sa'in dabino a jinsin sha'ir ko a jinsin kaza ko a jinsin kaza. Sa'an nan kuma fitar da ƙimar kuɗi ɗin, ƙiman abincin da za a bayar ɗin, a bayar da kuɗi ba wato shi abincin ba, yukhrijul fitrata an kauniha sha'ira zahira. Zakatul fitr sha'ira ne dukkan ƙasashen musulmai in wannan lokacin yayi kowa zai fitar da sa'i nawa abinci ya bayarwa mabukata. To sai ya zama in kiman kawai za a bayar kuɗi ne, sai ya zama ya fita daga wannan sha'ira. Ba za ka ga musulmai a waɗannan kwanakin kowa yana ta ƙoƙarin saya don ya sauke nauyi ba, sai ya zama kamar zakka ce ko sadaka ce ɓoyayye, ka ɗan zare kuɗin ka bayar a ɓoye, wancan ma yayi haka, sai ya zama sha'iran nan ta ɓuya a ƙasashen musulmai, wadda ana so kuma a waɗannan kwanaki ya zama duk ƙasashen musulmai kowa yana wannan aiki ɗin.
A taƙaice zai fitar da kasancewanta daga sha'ira zahira ila kauniha sadaqa khafiyya, fa inna ikhrajaha sa'an min ta'amin yaj'aluha zahiratan bainal muslimin. Duk ƙasashen musulmai kowa kaga yana ba da wannan, ma'luma li saghiri wal kabir, yaro ya san ana yin haka, babba ya san ana yin haka, yushahiduna kailaha, kowa yana ga yadda ake aunawa, ana aunawa, wa tawzi'aha, ana rabawa, wa yata'arafuna bainahum, kowa ya san cewa hakan ana yin haka a waɗannan kwanakin. Bi khilafi ma law kanat darahim, in kaman dirhami ne, yukhrijuha al insanu khafiyatan bainahu wa bainal akhir, tsakaninsa kawai da wanda zai bayar, ya zari kuɗin sa aljihu ya bayar. A taƙaice shari'a saboda waɗannan dalilan ta wajabta cewa zakkan ya kasance sa'i ne daga cikin nau'in abincin da mutane suke ci. Saboda ƙurewar lokaci a nan za mu tsaya. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ha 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 ha.